Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allah fi kitabihi al-aziz: am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Alhamdulillah jama'a, za mu saurari yanzu farfesa na haddathana haddathana na Najeriya, wanda za ku ji irin abin da ya yi har ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai bari mu saurare shi.
Mu ahlus sunna muke tutiya, muna cewa kakaf a cikin kundin tarihi, kakaf ka je ka duba duk wani gidan tarihi a duniya, ba za ka samu al'umma kamar ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka cire annabawa da manzanni. Idan ka cire annabawa da manzanni, babu wata al'umma da aka taɓa yi a bayan ƙasa tun daga kafin duniya har Allah ya naɗe ƙasa kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne tsarkaka, su ne tsarkaka. Duk wani abin da kake gani na tayaba a tare da wasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da wasu sharafin da suka samu kuma wanda ba wanda ya samu sai wanda ya rayuwa tare da shi, shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido, zama a gaban sa.
Alhamdulillah, a kullum muna jawo hankulan al'ummar musulmi cewa a guji ire-iren irin waɗannan mutane da suke zama da sunan malinta. Domin me? Duk a alfazu nasu za ka samu akwai ƙarya, akwai munafunci, sannan akwai yaudara. Yanzu a wannan magana da ya faɗa, magana ce mai kyan gaske. Allah ta'ala kuma ya ba mu albarkar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda dukkan duniya kan ba wanda ya kai su in ka ɗebe annabawa da mursalai kamar yadda ya faɗa. To sai dai akwai ƙaidi da annabi yayi, shi kuma kaga bai kawo ƙaidin ba. To a nan sai ya tabbata cewar a inda ya zama profeso ake ta bashi shaida ta haddasana haddasana. To a cikin biyu kaga yayi ƙarya kuma yayi munafunci, domin yayi ƙarya akan bai kawo mutane ƙaidi ba, sannan yayi munafunci dan ya karanta ya gani sai ya gaya wa mutane. To amma ba ni nace mishi maƙaryaci ba, ba ni nace mishi munafiki ba. Gashi Imamul Muhaddisi ne, gashi Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, shi yace ƙarya yake yi, shi yace nifaqa yi. Domin in dai malamin hadisin ne, to na tabbatar da ya karanta Sahihul Bukhari kuma ya ga annabi ya raba sahabban nan gida biyu, kuma shi a gurinsa annabi bai masa daidai ba, don haka ya kai wa annabi hari ya haɗe duka sahabban da na garin da na banza. Dan annabi ya rabe su gida biyu, akwai na gari, akwai wanda ba na gari ba, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta. Kuma ga guraren, kar a ce ni na kirkira, ga guraren. Ya ahbabar rasuli sallallahu alaihi wa sallama, mu tafi hadisi a cikin Bukhari na 6582, 6583, 6584, 6585, 6586, 6587. Mu tsaya haka a cikin Bukharin kawai. Kaga yanzu zai ce bai karanta ba ne. To mu tafi hadisi na 6585. وقال أحمد بن شبيب ابن سعيد الحبطي: حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، ga abin da annabi yake cewa ruwaya daga Abu Hurairah: yaridu alayya yawmal qiyamati rahdun min ashabi, za a bujuro da wasu tawaga min ashabi daga sahabbaina, fayujlauna anil haudi, sai a datse su ba za su je tafki ba. Fa aqulu, sai in ce: ya rabbi ashabi, ya ubangiji sahabbaina ne. To kun ji ko, sahabbaina ne in ji manzon Allah. Fa yaqulu, sai a ce: innaka la ilma laka bima ahdathu ba'daka, ai baka san irin kirkiro bid'o'in da suka yi ba. Yadda na baka addinin ka kai musu, to su bayan baka nan sai da suka kirkiro abin da ya dace da san ransu, suka shigo da shi addinin nan, suka dora mutane akai suke ta yi, gashi kuma har yau kuma har ila yawmil qiyamati haka za a yi ta tafiya akan wannan bidi'o'i da kwabar da waɗannan sahabbai suka kirkiro. Innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara, ai sun yi ridda sun juya wa addini baya. To gashi a cikin Bukhari ne, gashi dai Sahih Bukhari ne, kuma a cikin na buɗe, in nayi ƙarya fito ka ce nayi ƙarya. Sannan wataƙila wani ya ce to ai gashi nan idan aka ce za ka yi su wuta, sai in ce maka ka matsa hadisi na 6587, mu tsallake isnadi, shi ma dai ta kan Abu Hurairah saboda lokaci. Yace baina ana qa'imun idza zumratun hatta idza araftuhum, sadda nake tsaye kawai sai ga wata tawaga nan, annabi yace har na gane su, na san su. Kharaja rajulun min baini wa bainahu wa bainihim, sai wani mutumi ya fito ya tsaya tsakanina da su. Faqala, sai yace halumma, ja can.
Faƙultu, in ji manzan Allah, sai na ce aina, ina? Ƙala, sai shi wannan mutum ya ce ilan nari, wallahi wallahi wuta za su. Kaga waɗancan sabon kinan da annabi ya gane su. Kai sabon annabi ne, ni sabon annabi ne, annabi ya san mu? A'a, mu ne masoya ne wanda duk inda ya sa kafa nan muke sa kafa, ba tare da mun buƙaci yardan wani ko wani ba. To gashi, faƙultu, sai annabi ya ce, sai na ce wa ma sha'anuhum, a'a, me sha'anunsu ne? Ƙala, sai shi wannan da ya datse tsakanina da su sai ya ce innahum irtaddu ba'daka ala adbarihim mulqahqara, ai radda suka yi suka juya wa addini baya. To gashi sahabbai ne a nan, gashi dai a cikin Sahih Bukhari. To ka gani, shi yasa na ce muku ƙarya yayi wa al'umma a wajen da suka taru, sannan kuma nifaƙa ya karanta ya gani. To amma shi a gurinsa annabi bai isa ce ba dukkan sahabbai ba ne. Wannan ita ce magana. To da haka yanzu kaga yayi ƙarya, yayi munafunci. To yanzu nan zaka ga Rabiu ƙaninsa ya ɗau ya je Facebook ya fara cewa ana tattauna ilimi, sai kaga ana zagin malamai, ana aibanta malamai. Ba aibantawa aka yi ba, kai ƙarya, kai Rabiu Rijiyar Lemu, ƙarya kai dan ka kara Anas bin Malik, dan har yau ka gagara fito mana da hadisi ala sharɗi shaykhaini da zai tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san Anas bin Malik ta kan wani sahabi, ka gagara kawo wannan. Sannan duk hadisan da muka tuhume ka akan Anas cewa waɗannan hadisan ba sa nuna girma ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, taɓa janibin annabi suke, ka gagara kawo me malamai suka ce akan waɗannan hadisan. Sannan ka zo kai ƙarya ka ce ai al-Imam al-Hasan alaihi salamu ɗalibin Anas bin Malik ne. Aje a duba Tahdhibul Kamali kamar yadda Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala. Na tafi Siyar A'lamin Nubala inda na duba sai na ga ƙarya kake yi. In ka koma Tahdhibul Kamali zaka ga wannan Al-Hasan din da ka gani a Siyar A'lamin Nubala Al-Hasan al-Basri ne. Imam al-Hasan bai taɓa ruwaya a wurin Anas ba. Sannan ka ce Umar ibn Abdulaziz shi ma ɗalibin Anas ne. Na duba Siyar A'lamin Nubala ban ga sunansa ba, nace ƙarya kake. Na koma Tahdhibul Kamali ban ga sunansa ba, nace ƙarya kake. To ƙarya sunanta ƙarya. In kai ƙarya yau baka so a ce kai ƙarya a kira ka maƙaryaci, me yasa zaka yi ta? To kai ƙarya wannan kaga garaba da amsa, yanzu wanka yayi ƙarya shi ma yanzu shi kenan sai a ce ba ƙarya ba, ba nifaƙa yayi ba. To sahabbai dai annabi ya raba su gida biyu. Kuma insha Allah wannan karatu nasa zan ɗaɗɗauko ɗaya bayan ɗaya, zan ta kawo muku yadda annabi ya ce. Allah kuma ya ba mu albarkar sahabbai waɗanda suke nagari tsarkaka, waɗanda za su shiga aljanna. Allah ta'ala ya sanya tare da mu da su da sayyidina Rasulullahi da Ahlul Bait duka, Allah ya sanya mu aljanna gaba ɗaya. Waɗanda kuma suka jawa annabi jallahi, Allah ta'ala ya mana tsare da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.